Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Yaya, me mafita?
Eh?
Na gano. Matan nan akwai wacce za mu samu madubi a gurinta?
Ba za a rasa.
Dan duba mana dan Allah. Amma me za a yi da madubin? Eh?
Mafita muke nema, ka sani me yake zai yi.
Kai ana wannan yanayin me za ka yi mana? Fuskar ka za ka kalla da gida. Muna cikin wannan tashin hankalin madubi ya ce fa.
Kyale shi mu gani. Kwantar da hankalinka. To ai mafita muke nema. Ka san me zai yi?
Ka san abin da zai yi?
Ko dan daudu ne? Me zai da madubi? Ko dai dan daudu ne?
Taimaka mu.
Amma a wacce da aka mun taimaka maka ba. Ko na taimaka maka a cikin. Tare da kana kallon shi banda muke maka. Muka tsaya kana kallon mu.
Dole ce.
Wannan zan yi amfani da shi ne domin leko wannan abin da yake damu mu ga a wani position ɗin yake tsaye yanzu.
Eh?
Oh, ɗan saka kai wannan mutumin akwai kai.
Dabara kenan? To yanzu dabara?
Ɗan sai hankali za a san yadda sai kake komawa baya ba kai ba ne daga gaba gaba.
A to ni ne dabara? Allah ji gare.
Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa, sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Da na sani na yi da kaina a yau ina takawa, ni na sharin zuciya a yanzu ne rubutawa. Sarƙaƙiya ce ta sarƙaƙi zuciya a yau ba hutawa. Da na sani ke ya ce sarƙaƙiya ne rubutawa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa, sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa.
Zuciya sarƙaƙiya ce.
Ni na yi hangen dala a kurkusa ashe da akwai
Wannan ke mara lafiya.
Ni ina namiji ai tana ku ne tsaron sa a gaba ni ne na baya.
nisa, na kama ganye na bar shi yau gani na
Ku je.
Mu je mana.
faɗi ƙasa.
Amma a gudu ake ne gaba.
Mu je.
Ba ki zo mu tafi ba? In ba ki zo mu ki zo mu.
Zo mu ce za mu iya fita kuma ya dawo muna nan.
Mu je, mu je. Hajiya ɗauki abin nan kujerar ki zauna. Mu je. Allah ya ba da lafiya.
Jiki jiki jiki.
To mai girma kwamishina, batun gaskiya ban ce kada a yi gaskiya ba, amma a bisa tsakanin dangantaka na da naka, ‘yata ai ‘yarka ce. So saboda haka me zai hana a yi dukkanin abin da ya kamata a yi? Ina jin ka. Haka ne. To amma dai ni ga abin da nake faɗa ma cewa dangantaka na da naka ya zamanto ‘yata ‘yarka ce.
Ƙwarai kuwa. To shikenan. Shikenan, mai girma kwamishina. Shikenan. Shikenan. To shikenan. Shikenan, sai an jima. Kai. Wannan al'amari.
Da kwamishina ko waya kenan?
Eh? Eh, kwamishinan 'yan sanda ne.
Ok, kun yi waya da shi ko?
Eh, yanzu kwamishina abin da yake faɗa min cewa ita kanta yarinyar in har an ganta to sai an kai ta.
Ina?
Can mana wurinsu, wurin 'yan sanda.
Ina, ok, a kai ma ita?
Eh, ana zarginta ta kashe saurayi da kuma ƙawarta. Kuma ni abin da nake dubawa dangantaka na da shi, ya ta ai shi ce. To amma kwata-kwata ya abin nan.
To yanzu abin da za a yi, dama na sami appointment da gwamna, zan gan shi dangane da wannan kes ɗin. To amma ya ce kar mu wuce awa ɗaya. Da haka yanzu ba zama ya kamata ne ba, sai mu tashi mu tafi.
To ai ina ganin bai kamata ma mu zauna ba, kamata ya yi mu tafi can. In ya so, mu jira lokacin na yi kawai sai mu shiga.
To ba komai.
An sai mu je kawai.
Hello, madam. What's up? Ah, hold on, hold on. Please, madam, hold on. I'll call you back.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan bawan Allah ne shigo ya sami a makaranta zai shigar da ƙorafi akan ɓatan yayan shi da ya ɓata tun jiya. Ya mun ya haɗu da Inspector Muktar a sai ce mu ɗauki statement ɗinsa kuma mun ɗauka, amma sai ce na buƙatar ganin ka. Ce to bari a kawo shi.
Okay.
Yallaɓai, duk inda za mu shiga mu bincika ba mu same shi. To, saɓanin da muka yi da shi jiya, ina zuwa ofis ɗinsa zai fita, sai ya ce mun zauna ina zuwa. To, muka yi ta kiran wayarsa muka ji a kashe. To, can muna dubawa sai muka ga wayarsa a nan ya bar wayar tasa.
Ba tafiya ya yi.
Bai tafi da ita ba.
A cikin waɗanda suke abokanansa ko abokanan aikinsa ko kuma a gida, akwai wanda suke sa'insa da shi? Bayan haka akwai wanda ake tunanin cewa sun samu matsala da shi ko a ofis ko a gida ko kuma a zamantakewa ta anguwa?
Gaskiya wannan ne dai ban sani ba.
Bayan wannan, ina buƙatar in baka wani abu ɗaya domin za mu san duk matakin da za mu ɗauka a matsayinmu na ma'aikata, mu sa yaranmu su je su yi aiki da experience da ilimin da suka karanta na law. A ofis ɗin za mu yi bincike iya namu. Amma ina buƙatar ka je gida, idan ka je gida ka zauna da matarsa. Na farko tambayar da za ka yi mata cewa da suwa yake ma'amala, ko kuma idan ya dawo, bayan ya dawo daga ofis ya shigo gida, yana fita ne irin da dare haka, in kuma zai fita tare da suwa yake fita. Bayan wannan ka yi tambaye ta cewa akwai wanda idan ya zo gida yana yawan gaya mata cewa ya yi faɗa da wane, ko kuma a'a wane ya ɓata masa rai, ko kuma a'a colleague ɗin shi wajen aiki ya tsokane shi, ko kuma wannan. Idan ba a samu wannan ba, ka gane, still ka ƙara tambaya ta cewa to ko a lokacin da yake neman aurenta, lokacin da take da samari kafin ya aure ta, akwai cikin samarin nan waɗanda har yanzu suna sa'insa da shi ko suna daji ko kuma suna wani abu a kai. Abin da ta gaya maka sai ka zo ka gaya mana. Don yanzu za mu yi ƙoƙari za mu tura ma'aikatanmu idan sun isa, har yarinya ma za mu sa ta je ta yi amfani da experience cikin ma'aikatansu, ta samu ɗaya daga ciki za mu ba ta dama ta yi soyayya da shi. Za mu yi iyayen mu, ka gane, idan lokaci ya yi idan ka je ka tambaye ta duk abin.
Ba matsala yallaɓai, na gode.
Godiya muke
Thank you very much. You are welcome.
Yanzu ka ajiye lambar wayarka a kan kanta saboda a kira ka lokacin da ya kamata.
To shi ke.
Okay, thank you very much.
Kaga abin da ke faruwa rayuwar ce ta matsala.
Wallahi. Sai dai kawai yau na yau daban, kes na yau daban, na gobe daban. Sa.
Ina samun ƙalubale kala-kala. Wani an sace wannan, an sace wancan, ka ba mutum amana ta kuɗi ya ci.
Amir, na ƙara dawowa a karo na kamar yacce wancan lokacin na zo ban samu komai ba, gashi na ƙara dawowa. Zan so a ce na samu waɗansu bayanai dangane da domin fitar da kai wannan sarƙaƙiya da za su yi. Amir, ina so zan ma wata tambaya guda ɗaya. Wace ce ku? Ina tambayar ka wace ce ku? To shikenan, tunda ba za ka yi magana ba. Zan je zan ci gaba da bincike domin faɗaɗa kes ɗin.
A barista, barista.
Officer, officer.
Ka ce ka kuma dawowa.
Wallahi Wallahi alhamdulillah.
Ya aikin naku? To ya ka samu wani information?
Wallahi yalla bai har yanzu ba wani abu da na samu.
Kai. Akwai sarƙaƙiya fa.
Wani abu. Na so mu taimake shi a kan shi wallahi.
Wallahi babban abin da ya haɗa har yanzu ba mu bayanin ɗin kes ɗin ba saboda mu samu ƙwararan hujjojin da za mu kai kotu. A yi abu a kashe.
Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Amma ba za mu duba mu gani ko za mu dace.
Officer.
Barista, barista.
Ba da To ba damuwa.
Sai gani na biyu kenan. Barista.
Officer in charge.
Malam Amir. Sannu Amir. Malam Amir. Amir, zan maka wasu tambayoyi.
Aiki muke.
Amsar da za ka bani ita ce za ta taimaka min wajen cire ka daga wannan sarƙaƙiyar kes ɗin da kake ciki.
Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa.
Wace ce Humaira?
Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa.
Ya ina tambayar ka kana Amsa na tambaye ka.
Da na sani na bi da kaina a yau ina kokawa.
Wace ce Humaira?
Ni na biye sharrin zuciya a yanzu na yi rubutawa.
Amir, shin kai ka fi gwammace ka zauna a wannan gidan bursin ɗin?
Sarƙaƙiya ce ta sarƙaƙi zuciya a yau ba hutawa. Da na sani keta ce sarƙaƙiya na rubutawa.
Ka samu ka fita ka yawata kamar yadda kowa yake yawatawa. Amsar da za ka ban ita za ta taimake ni.
Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa.
Amma tun da ba za ka ban amsa ba, zan je.
Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa.
Ka tsaya ka yi nazari da tunani da ƙwaƙwalwarka.
Ni na yi hangen dala a kurkusa ashe da akwai nisa.
Zan wuce. Bayan kwana 2 zan dawo. Sajan,
Na kama
Yes, sir.
ka koma ofis.
ganye na bar reshe
Okay.
Koma ofis.
yau gani na faɗi ƙasa. Ashe mutunci ne madara yau na waya taɓa ƙasa. Ban yo zato ban yo aune ba sarƙaƙiya ta sarƙe ni.
Da farko dai sunana Barista Bashir. Na zo ne dangane da maganar wancan yaron Ibrahim. Na je asibiti bai magana ba, na so ma in tursasa shi, to amma aka faɗa min duk lokacin da aka kai shi asibitin ko magana ma bai ba har yanzu. Sannan na je wajen Amir, na so ne mai tambayoyi, ban samu hakan daga bakin ba saboda shi ma bai ce komai ba. So amma na tambaye shi wace ce Humaira, ya ɗago kai ya kalle ni dariya, bai ce komai ba.
Da farko dai ni kanin mahaifinsa. In dai ban same shi ya aikata wani laifi ko kuma wani abu ne da ya saɓa doka ba. Gaskiya ina tunanin yaron nan akwai wani hali da ya sa kansa a ko kuma abokansa suka jefa Ko abin da nake so. Wanda aka mutum ya kashe uwarsa, ya kashe babansa, sannan ya bi ƙaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya zai kashe. Ai akwai tunani a cikin Ni ban san wata magana ba.
Ba sosai ma kuwa. To shikenan, ba damuwa, za mu je za mu ci gaba da bincike, duk abin da binciken mai ba mu bayan kwana 2 insha Allah.
Za shi kenan barista.
Sarkakiya, sarkakiya.
Da a ce su.
Sarkakiya,
Hello? Normal wallahi biya. Yeah, yes. Yes, ni ne. Kai ne da hula?
Ya ne?
Alhamdulillah.
Ya gari? Ka ce kana zaune a nan.
Wallahi Allah muna ta wasi.
Ai na ɗan daɗe da faɗowa.
Yamma ta yi. Gaskiya ne.
Na duba ban ganka ba, shi ne na kira ka.
Baka fahimci kwatancen sosai ba ne, amma gurin ai ba ɓoyayye ba ne, to ya ke ciki?
Yawwa. To normal ne, kaga wannan waya ita nake so in bayar in yi ciniki.
Na ga wata taka mai kyau ne ba.
WhatsApp nake so, wannan sabon ce.
Ba matsala, wayar taka da kyanta, ɗan cikon da za ka yi kaɗan ne.
Gaskiya ne, amma fa ba na son waya mai jan caji fa.
A ba ka da matsala ba.
Saboda gaskiya da waya mai jan caji ƙara babu.
Ai riƙe caji ai shine waya, ba ka da matsala wallahi, baya kawo waya mara kyau wallahi.
Wallahi. Bari na ɗan kira wani abokina a nan bayan layi.
Ok, za ka ɗan leƙa ne ko can za ka yi zauna.
Eh, dama zuwa biyu ne, ko in na zo nan in wuce can, ko kuma na fara zuwa can, to sai na fara zuwa nan.
Gaskiya ne na fahimta.
Yawwa, yawwa, za ka iya shigowa layin ƙarshe ba? Normal ne. Gashi nan ma zuwa.
Ok, gaskiya mutum
Kai, ana zafin rana fa. Ai, tashi, tashi, kaga, mu je kawai za ka yi.
Shi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum abokina.
Na'am.
Ya aiki abokina?
Wallahi alhamdulillah.
Wallahi aiki ba daɗi, kana ji daga wannan sai wannan, daga rikici ne sai na gobe.
To Allah ya kyauta.
Bonsa! Ya kai ben, kneel down.
To bodan da Allah sun zan kira ka.
Sa,
Ya haka?
wannan shi ne wanda kes ɗin da yarinyar nan ta kana jiya da daddare. Mun yi tracking ɗin number ɗin, to shi ta nuna mana location ɗin. Amma mun tattambaye shi, ya nuna shi bai san komai a kai ba. Shi ne ya ce to bari ya ba su.
Aiki ga mai kare ka. Kai za ka faɗi gaskiya ne ko yaya? Domin kar ka ƙara idon ka kar ya ƙara ganin ido na ka zo gabana a matsayin mai laifi. Kar ka kuskura ka ƙara wannan laifi. Za ka faɗi gaskiya ko kuwa akwai abu ga ka da fuska kamar malamai kan mutanen kirki sai ku ce Allah da annabi kuma zuciyar ba gaskiya. Duniya kenan.
Yalla ni wallahi ko kuɗin fansa ne zan bayar.
Ba fansa ba ma duniya ne. Zo gaba na da kike wani fansa? Muna aiki muke ce wani fansa? Ina ja miki kunne, as from today, as from now, don't try it again. Kar ki ƙara gaya mun irin wannan kalmar. Ga mai laifi? Mun gani? Ka san wannan?
Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba.
Ke san shi?
Ban san shi ba.
Ina wayar da aka karɓa hannunsa?
Ga ta nan sa.
Kira nan. Ga shi da fuska ta malamai da ɗan gemu kuma zuciyar da ta. To ga waya. Ka ce baka santa ba kuma ga ina ka samu wannan layin?
Ni ban san komai dangane da wannan kes ɗin ba, ban san me yake faruwa ba.
Lugu-lugu da kai
Baka san me ke faruwa ba. Baka sani ba.
Wannan ku tafi da shi. Ina son a yi mishi lugude. Ka san lugude?
Eh sa.
Ka san me ake kira lugude? To ina buƙatar a je a mai da shi ofis. Ku je ku daɗa bincike, ku yi masa duka, ku suburbuɗe shi domin wannan gashin idan kada ke mu kamar ustaz. Irin ku kuke ci da addini, ku kuke ba mu wahala. Gashi mutum kamilin mutum, ga gemun kai kamar ustaz, amma zuciyar ba kyau. Ku je ku daɗa bincike.
Tashi, tashi, waje, ke kuma zo mu za.
Ya mata da
A wannan ma raina hankali ne. Hello officer. Wasu sun ma raina mu hankali wallahi, raina ma a ɓace yake.
Ya sa baka
Daga kidnapping ɗin nan, daga wannan sai wannan. Wai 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 ta in ka ganta Allah na tuba sai a hankali, wai tana wai zancen wai za ta fara kuɗin kansa. Kuma sun san da kuɗin kansa suka zo suka kawo aikin ofis ɗin mu. Aikin nan fa.
One sir. Sit down, ba.
Na kawai za ku yi. Ya dai officer?
Sa, cewa ya dawo da shi akwai magana.
To.
Dama layin ne sai shi ne a gurin abokina layin data. Eh. Ya sa shi nake amfani da shi saboda data.
Kai. Khalid kenan. Dan sabga wallahi da ya san ba zai kan layin nan ba tun wurin ni da ban bashi kuɗin nan ba na je na siyo a biya. San banza ne irin na ni ma kawai. Saboda na san zan samu data da yawa a kuɗi kaɗan. A ce da zai zo an jima Allah ya kashi.
Da ake ciki.
Dan halal. Surutun ta yake wallahi.
An samu layin.
Hawa. Hawa.
Amma fa wannan mai tsada ne special.
Na san falin ka. Da datan nan kuwa.
Ina 2 gig ma a ciki nake gaya ma.
To Allah.
Idan za ka yi ciko.
Hawa.
Dan samu a kai ka sani fa. Kai ka san bayan da.
To nan dai je in sa an gani in ga abin da take
Je ka gwada shiga gidan ka fito ka dan fito mana da makari tunda na ga majalisar ba ku.
Allah ko almuri ko ka karya wai.
Ni ina nan ba ga gowar su. Muna nan zabi wa da Allah.
Ai shikenan kar ka damu.
Fito min da cikon sai an jima za mu sai fule.
Ai shikenan.
Ka san inda za a gan shi?
Akwai inda suke zaune zama a nan yankin nan suke shi su kai shi.
Lallai ba shisha ba koroti yake sha. Ba zan raga ba kan wannan aikin. Officer, sir, please. A yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an je an kamo wannan abu. Duk inda yake.
An gama sa.
Ku tafi a je idan aka kamo shi sai ku dawo sai a yi magana, amma daga yau kuke ƙara faɗa mu wani kuɗin fansa. Ni da ke ba fansa ba kulle ki da sai kin yi wata ɗaya ba abinci. Gobe sai ki gaya wa ɗan garin. Ku tafi ofisa.
Tashi. Tashi. Kiru. Tashi mu
Daga wannan sai wannan yara.
Sarƙaƙiya, sarƙaƙiya,